A lokacin a Fatu Makka ɗin ne ai wasu manya-manya suka musulunta ko? Kaga a Fatu Makka ne Abu Sufyan ya musulunta ko? Shugaban Qurayshawa na wani lokacin. A lokacin ne aka samu Suhaili dan Amr ya musulunta. A cikin lokacin aka samu Safwan ibn Umayya ya musulunta. A wannan lokacin ne aka samu Uyayna ibn Husayn da Aqra ibn Habis, wasu manya-manyan gaggagaggan kafare ne suka musulunta. Kuma za ka yi cewa musuluncin kamar ba da suka iya ne, ya riga ya bayyana da ba su iya ignoring, ba su iya cewa ba haka ba. Ta ya? Saboda sun tara, annabi ya shela lokacin da aka yi sulhu dai biya, musulmi sun zo an taru, an zo sojoji, an cika maka da sojoji. Aka zo aka tattauna, duk suka musulunta. Bayan sun musulunta kuma at the same time ne aka tafi yaƙin wayannan ƙabilun Hawazin suka ci su kawo manzon Allah za su same shi, tunda manzon Allah a wajen su fa manzon Allah haɗa kai da ƴan uwan shi ko ba haka suke kallo, tunda mutanen Makka sun musulunta. To yanzu suna ganin manzon Allah haɗa kai, shine suka haɗo taro bari a zo, shine manzon Allah ya bi su aka haɗa ina? A Hunain aka haɗa aka buga wannan yaƙi ɗin. An sha wuya kafin farko a ci nasarar yaƙi ɗin, amma da ƙarshe Allah ba manzon Allah nasara da sauran musulmi, aka samu ganimar da ba a taɓa samun ta ba. A wannan lokacin ne manzon Allah ringa mene? Sai kalli mu'allafata qulubuhum, irin Abu Sufyan, kaga dai ya musulunta tukuna, amma dai yanzu har yanzu ana gani yanzu sarautar shi ta kwance kenan, rawanin shi ya kwance kenan, kaga dole yana da buƙatar wani dan lallashe shi kenan, ko ba haka ba? Annabi ya dan kara mai raƙumi 100. Ina fatan fahimta. Ai ka ji kabbara kawai mala. Eh mana, ai to mu san abun haka ke dama. A alhamdulillah, ai to shi kenan. Kuma an mutunta shi. Annabi ya iya siyasa mala. Kun san ko da aka zo shiga Makka din, annabi sai da siyasa, tunda shine oga kwata kwata. Annabi ya ce to duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shikenan ya tsira, ba za a taba shi ba. Da haka kan shi zai mene? Zai fashe. Za har yanzu shi yana da wata alfarma kenan ma, ko ba haka ba? Har shi babban mutum ne kenan. Yawwa. To yanzu kuma ga raƙumi 100 ya biyo baya. Aka ga dole mutum ya zubar da kayan yaƙin, in dai ba ɗan Audu ba ne mutum. Ina fatan fahimta. Ai dole zubar da kayan yaƙin shi, ko ba haka ba? Yawwa. To irin su halin su ma Khatib Quraish shi ma da ya ji 100 aka ƙara mar. Wato maza Allah ya maka kyautar sai ka fashe da ku, sai ka mutu ma. Wata kya da ake ban labari, wani irin aboki da abokai sun tashi age group nan ne haka, sun tashi, ɗaya ya kuɗi bai tsaye talaka, shikenan sai talakan zai aurar da yana ta yaya a sa rana a ɗaga, sai ruba shi ka je ka samu wani mana. Sai shi na shi bai zuwa, a san wani talakan kai girman kai za a ce ko jiji da kai ko me za a ce da shi ne ma dai. Kai haba abokinka dan uwanka, ai malam dan ka tambaye shi wannan ba, in ka shiga matsala babu laifi ka faɗa malam. Malam Albani sai da wannan karatun ya fanci Hausawa muna da irin matsalar, musamman wanda suke wasan addini. Ka tashi kuna tare da mutum, yau sai aka ce ya zama shine permanent secretary a finance, Ministry of Finance, ko kuma zama shine director CBN, director 1 ko 2 ko menene misali. Sai ka ce ai ya san da mu. Sai wata karuwa can sai ta je ta matsale a wajen shi, da wani Joseph sai matsale a wajen shi, sai ta cin arziki. Kai kuma kana nan wai ya san da kai. Sai da aka gama karatun Bukhari malai kashe wani, aka kashe ƙasar tukuna, yi mana wannan karatun Jibrin zaka tuna ranar ko wasu na siyoyi kai na zuwa can ɗauki karatun nan, ya ce ba haka ake ba. Sai ka je ka same shi, watakila ma haka da ke ci ya manta da kai, ko yana tuna da kai ɗin amma ba ya zai mai su same ka ma. Ba ku san da harkokin manyan suke ba ne da yawan ko lokacin, saboda wani bai da lokacin shi zaka ja zo ga nan zuwa Zaria ya fataho, za a ce mashi ai yanzu ana neman shi a Lagos, zai juya tafi Lagos ɗin nan. Sai ka zo kana ta zagi, yanzu ya zaunar da mu ya ce ga nan zuwa, amma ka ji ya tafi Lagos saboda ya rena mu. Sai ka ce Allah kama mu da talauci, wannan wulakanci. Wallahi ba haka abin yake ba. Ba ina ba su uzuri gaba ɗaya 100% ba ne, ku fahimta, ba 100% nake mene ba nake ba, amma dai ni na san waɗannan matsalolin akwai. To Malai ce irin wannan ya faru, a sai ku je ku same shi, wani kaza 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 kaza, sai ka tafi da doya ka buɗe ka ce to ga doya na kawo maka abin nan, to amma kuma kaza da kaza ya faru, kaza muna buƙatar kaza, inda bo sai ka ga maka kaza, ko wajen ka na ji ana yin aiki kaza, ni kuma ina da kaza, ina neman kaza a wajen, ko kuma kai min hanya waje kaza. Duk malaci haka ake abubuwa din. Amma baka je ba kai mutum ba shikenan, ina zai gane haka? Allah kyauta. To shi wancan talaka yana nan zaune shiru shiru ya kasa, sai rashin lafiya shikenan, sai aka zo aka ce mishi ai wancan mai kuɗin, sai labari kai mishi ga wani zai aure da ya kasa, sai ya daga ranar ya ce wani eh, ya je same shi, kai wani kaza da kaza kaza ka aure shine ka ki kai magana, to ai shi menene mai, sai ce to shikenan, sai ya ɗauki kuɗi ko miliyan ne a lokacin nan, duk sun girma ba wai yara ba ne a lokacin, ya ba shi kuɗin nan ko miliyan 100 ne kawai, mutum miliyan 100 gaba da sai fara sambatu fa, kawai jikin shi fara mai kirkata, kawai sai asibiti, miliyan 100 za ta kai shi kabari malam. Shi mai kuɗi ya tafi, sai ya je yaushe ne ma bikin, sai aka ce ai an ɗan ɗaga bikin saboda bai lafiya, kyautar da ka bashi ta kai shi asibiti. Irin sai bi shi asibitin, da ya je asibitin kamar kana jan ko shaɗari, ya ce to dan ubanka ka mutu na ƙara ma 200. Kuma abu mamaki da ya ji wannan kuma sai ya warke kuma daga wannan. Akwai kyauta da ke sa kuka fa da gaske ne, haka ne ko? Ta rikita mutum malam. To manzo Allah na irin wannan kyautar sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya rikita ka malam. Eh, Allah samu dace. To manzo Allah yakan ya ba wa'annan, ya ba wannan, ya dankara wannan, akar an bashi ba duk sun da kansu suka kwance rawanin suka zubar, su ma sun zama biya kawai shikenan. Kuma ikon Allah dukkansu sai da musuluncin sai kyautata. Yaƙin Yarmouk, ina fatan fahimta, yaƙin da aka ci wannan ƙasar ba Farisa ba, Rome Empire, yaƙoƙin da aka yaƙin Yarmouk, yaƙin Jisr, yaƙin kaza da aka duk da su waɗannan aka yi bayar rasuwar manzon Allah a zaman sai na Abubakar, har bayan sai na Abubakar, bayan sai na Umar, duk da su kuma aka ci gaba da mene yaƙin faɗaɗa addinin musulunci. Ashe kaga ta'aliful qulub kakka ɗauka wani abu ne mare ma'ana. Ina fatan fahimta, yana nan da ma'anarsa. Ai Allah ba zai shar'anta mana abin da ya san bai da wani ma'ana bai da fa'ida ba. Ina fatan fahimci wani abu. Za mu zo mu saɓanin malami suke cewa wai to yanzu idan musulunci ƙarfin tsiya a lokacin bai tsoron kowa bai abin nan, za a ci gaba da yi? Wasu ka ce a'a, ba za a ci gaba da yi da musulunci na da ƙarfi. Wasu malamai suka ce a'a, idan buƙata ta kama za a iya yi mana, wanda wani ita ce shine zance mai mafi nagarta. Har yau idan buƙata ta kama za a iya ta'aliful qulub. Amma ka mu nan a nan Zariya, gari ɗin nan musulmi, wa za a yi wa ta'aliful qulub kuma a nan Zariya? 99% ko kuma baka ce 100% ba, duk musulmi ne. Indigenous da yan Zariya zage zage 99% musulmi ne. Wannan ayoyin Qur'ani ne kuma ga abin da suke nufi. Da haka ba yadda za ka yi sallah idan babu sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ne, ba za ta taɓa yiwuwa ba. In kuma akwai wanda ya sai tabbatar mana da ai sallah Qur'ani, zo ga mana shi. Ƙarya ne. Ina fatan fahimta. Ba yadda za ka kai aikin hajji babu sunnan manzan Allah. Ba za ka kai aikin azumi babu sunnan manzan Allah. Zakka babu sunnan manzan Allah ba ta yiwu ba. Hukunce hukuncen aure sunnan manzan Allah ba za ta yiwu ba. Ballantana ce maganar siyasa, maganar siyasa, maganar jihadi, maganar wane ne, duk waɗannan in ba sunnan manzan Allah. Kuma abin da ya baka haushi jama'a da takaici shine shi wanda ke cewa zai sunnan manzan Allah ritaya, a daina an san hadisan manzan Allah aiki da su, shi kuma yana karanta ɗaliban shi fa yana so su ɗauki nashi maganin su aiki da shi fa. Kun lura magana ta kuwa? Shi yanzu da ya zauna yana fassara Qur'ani, ko ba haka ba? Yana sharhi, waye ba shi izinin sharhin? Sharhin da yake yana nufin ɗaliban su koya a wajen shi su naƙalta, koko kas su naƙalci abin da yake bayani. Kun banci abu?
Sanda yake bayanin fa so yake su fahimta, su nakalta a wajen shi, wa ya ba shi wannan damar? Inda haka ne kawai shi kenan. In ya zo ce bismillahir rahmanir rahim, lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi, ba su kasance wa kafare cikin ma'abota littafi ko wal mushrik mushrike mun fakina ta in ya fassara ya ja baki shiru, ko ba haka ba? Amma sai ya bayani to me wa aikatun sai mace to malam me a wasu waye Ahlul kitabi, ko ba haka ba? To da sai ce ni ba ban sani ba, Allah da ya ce Ahlul kitabi. Amma zai fito zai bayani ko zai ce Yahudu Nasara ko fa na ga wannan karatun kuma. Ina fatan kun muci wani abu. Wa alaikum salam.
Fassara ma da yayi, ya dai fassara, ya fassara ne.
Yau.
Shi ma wai ba shi dama.
To kaga da sai karanta kawai shikenan, ba magana fasara daga wani yare zuwa wani yare kenan. Ina fata kun fahimci wani abu. Shi sa aka samu wata tobara ta faruwa, wani a cikin su ya zo nan wajen aka yi mai haihuwa, sai ya samo kare yanka matsayin ragon suna. Bata kan bata kenan, ko ba haka ba? Da yanka kare sai suka ce wai ai ba shi ba cikin su yake ba, saboda ai kare haramu ne. To ai ina ne Allah ya haramta kare? Ba ai da shiga a ci kare. Ko kuna da ita? Ina alarmomi? Abinda Allah ce hurmat alaikum almaitatu waddamu wa lahamul khinziri wa ma uhilla, sai a wata kuma Allah ce mene? Wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu ma akala sawa illa ma zakaitum. Wannan su ne Allah ya lissafa da ke haram a ci. Akwai kare a ciki? To da yanka kare ƙwace ba naku ba ne. A ƙa'idar addinin kaga kare halas ne kenan, tunda Allah bai haramta ba. Kullu da'abi kana hilla li bani isra'ila ta ba nan wajen. To amma yi ta kwana, yi ta kwana, yi ta kwana bayanin sai ya kaga wannan asalin bata kenan. To shi kuma din, shi ma din fa mai yankan karan fa shi ma wata katobara ce kuma. Shi ma kuma ina aka ce an maka haihuwa a yanka ragon suna a Qur'ani? Eh, kaga da za a daina suna kenan, ba magana ragon suna kenan an haihu. Mata sai ku yaƙuri kenan, ba cin nan. Yan Kalakata sun hana, ko ba haka ba? Ba magana ragon suna Qur'ani ko akwai? Babu magana aƙiƙa inda Allah ya ce in an maka haihuwa ranar 7 ga wata ka yanka rago, ba ta. In ka ce wa fadaina wa bidhihin azim, wannan fidiya aka ce kuma da girman shi, tunda yaro ne aka ce ya bune inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. To yaron da har ya kai zai nazari ya ba da biyu din shi kuma akai, kaga wace maganar suna kenan kuma. Ina ba ta fahimta. So kai yanda kake, ina ka samu wannan karatun suna din, a yanka ragon suna? To kaga shi na farko ragon suna da karan laifi ne shi ma. Su kuma suka ce kai yi da rago din, kaga sun tabbatar da wancan suma ba aya a wajen kenan. Sannan kuma ba inda aka haramta cin kare kenan a cikin mene? A cikin Qur'ani. Amma hadisi ya tabbatar, mun kanta cikin Sahih Bukhari. Ina fatan fahimta. Samanul kalbi, kuɗin kare haramun ne, da kuɗin karuwanci haramun, da kuɗin bokanci haramun ne. Ina fatan fahimta. Ta haka mutane su fahimta, yaƙi ne ake naɗawa, ake shirya tsakanin ƙarya da gaskiya. Shine sai an yaƙi wannan addini da na manzon Allah zo da shi, kuma Allah ya kawo mai kasuwa yanzu a duniya. Musulunci na tashe, ana fahimtarsa, shine abokan gaba suke yawa. Ko kai kaci Allah ɗaukaka ka, to a lokacin abokan adawa za su bayyano. To musulunci Allah ɗaukaka shi, ana ta fahimta, ana ta fahimta cikin Yahudawa, cikin Nasara, suwaye duka ana ta ɗunguma ana musulunci. Shine makiran suke ta ƙaro makirci. Haka aka yi mana ji gani, aka zo aka empower ɗin Muhammadu Yusuf a Najeriya. Daga baya turan su da kansu ke tona asiri. Muna da biro clip ɗin suna nan suna tona asiri. An ɗauke shi ne aka ƙirƙiri Boko Haram, aka ɗora shi akai wannan abin. An mana Mai Tatsine a Najeriya. Su wannan su masu kan wannan kalakatan su ba suna cewa an zalunci Mai Tatsine ne. Mewa ko ba san abin da ya faru lokacin Mai Tatsine ba ne, oho. Ko ba su da nan, don wanda ke bayanin na ganin yaro ne, wataƙila bai san lokacin Mai Tatsinan ba ne. Amma mu da muka san lokacin Mai Tatsinan, ina fatan fanta ba wanda gama wannan shigantakar, kuma ba nazarin karatu suke ba.
Ai Sarki Sanusi wancan ya taɓa koran Mai Tatsine a lokacin kafin wannan abun. Me yasa ya kore shi? Kuɗi aka kawo daga fatar Faparoma a akwatuna, aka ce a ba Muhammadu Maro Mai Tatsine a lokacin. Ya ce, ya wannan malamin na wannan ƙauye, mai haɗa shi da fatar Fafaroma? Ce to wannan ba malamin Allah ba ne, mai ƙasar shi. Aka yi season ɗin wannan akwatuna ɗin. To an sana'anta mana Muhammadu Yusuf, an sana'anta ko wannan wake da suna Marwa Mai Tatsi ne, an mana Muhammadu Yusuf. Yanzu ga wannan kuma an zo an kawo shi ma. Ina fatan fahimta. Za su faɗa. To abinda muke cewa shine malamai yan uwa su kwantar da hankalinsu. Wannan da'awar idan har za a faɗi Allah ya ce annabi ya ce, ba ta je ko ina ba. A tashi a mutane bayani, amma ba za ka hana mutum ɗaya biyu can tsili su je su ansa ba, domin dama fi qulubihim maradun. Wani koyi aka yi sai duk banna to sai ya shiga cikin ta. Ina fatan fahimta. Amma wallahi idan malamai za su karantar da Allah ya ce annabi ya ce, yadda muke sa littafi a sa ana karatu ana bayani, ana karatu ana bayani, Allah ya annabi ya ce wato ita gaskiya akwai haske a kanta. Ina fatan fahimta. Haka sai na Umar shi ya faɗi wannan magana din, sai Allah bayanar gaskiya kamar da Allah ke cewa bal naqdhifu bil haqqi alal batil fa yadmagu fa idha huwa zahiqun wala kun lima tasifuna. Allah na ɗaukan gaskiya ya daki ƙarya da ita, sai ga mene? Ƙarya tana gugujewa, tana kaucewa. Ina fatan fahimta. Wa qul jaa al haqu wa zaqa al batil innal batila kana zahuqan. Gaskiya in ta zo ƙarya guduwa take. Kun san inda ƙarya ke samu ta zauna ne? Shine idan zama gaskiya ta yi shiru, an rasa masu goya mata baya, ba masu faɗinta. Idan ba 'yan goyon bayan ta, ya za ta yi? Shikenan ƙarya ta zama gaskiya. Amma idan har malamai su ga faɗin gaskiyar, a ci gaba da bugawa a gani waye zai miƙe, wallahi gaskiya sai Allah ya ɗaukaka ta. Da aka ci gaba da karantarwa a manta da wannan abun. Kuma abun da ke cewa Ahlus sunna ba sai sun taro da wasu yan bid'a ba kuma a ce eh sai an haɗa kai da suwaye da suwaye. A'a, radda Allah ya ɗaukaka Ahlus sunna ba taron dangi suka yi da wasu ba, sunna aka ringa faɗa. Ina fatan fahimta. Ina ishara zuwa ga yan waye izala, ba sai haɗa kai da yan ɗariƙar Tijjani da Ƙadiriya da yan waye da yan ƙungiya kaza sannan za a faɗa da to mu yan izala a ga mana abu. Sanda izala ta fara wa'azi, mutum ne a cikin izala duka duka an gwafa sai ka ce eh an ce gida kaza ma akwai wani irin mutanen. Ina fatan fahimta. An ce eh gari waje kaza ma akwai ɗaiɗai ku ne haka unguwanni. In ka je masallaci sai ka kewaye kai ta tafiya a gari, a ce da Allah masallacin izala ake nema, a ce ai sai ka boje kaza suna nan sai za gan su iri kaza. Yau wanda layi za ka ji ba masallacin izala. To da me suka ci nasara? Da haɗa kai da wa suka yi? Gaskiyar da suke faɗa ita ce kawai nasarar. Allah ya taimake wannan gaskiyar. Ai gashi na shikenan haɗa kan da yan izalan suka ga nan sun jawo yan ɗariƙa yan bidan suna mana gori a cewa to ga an haɗa kai da su don a yaƙe kaza kaza. A mun ban maku. In dai ɗan masussuka da yan ƙalaƙata ku je ku riƙe ku ta haɗa kai da su ɗin. Mu kuma za mu sa gireda ta Ƙur'ani da sunna mu tunkare ku da su. Ina fatan fahimta. Ƙur'ani da sunna da maganganun magabata za mu riƙe su a cigaba da karatu, ko kuma ku ta haɗa kai da duk tarkace ku je ku ci gaba da yi, dama kun fi kusa. Amma muna da yaƙini sai Allah ya ɗaukaka gaskiya wallahi. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace.